Ba Allah. Ba da Allah. Ba ta jin yafi ga hadari ya hadu. Ala ba kuwa ce.
Ruwan ai gani ne ba ya da ƙarfi.
To ruwa ba da bai da ƙarfi garin ku ne. Garinmu ne mun san halin ruwan garinmu. Idan ya zuge yanzu, na rantse da Allah, kafin ki samu gurin fakewa duk kwanan nan ba rumfa. Ki zo ki fake mana.
Kakka damu, zan wuce.
Ki zo da Allah, kin san muna da kara mana tarere baki yadda ya kamata, musamman mata. An ce a girmama mata ko? Ki haƙuri ki fake, kina kwana ruwan zai tsuge. Na rantse da Allah. Zo ki fake.
Ba zan je ba.
Saboda me?
Ni mata aure ce.
To mata aure ko gole ce ni kin ga dan iska ne? Ba dan iska ba ne. Dan na baki mafaka kuma ake ba garin nan mace. Ko mata auren ce amincin ki baya kusa ko?
Na ga ma ni mata aure ce.
Ya haƙuri da Allah, zo ki fake.
Ba matsala, zan tafi.
Ya haƙuri. Ya haƙuri, zo ki fake. Dan girman Allah. Saboda rashin imani na san kin baro mutane da yawa a rumfa, amma an ki baki mafaka.
Na gode.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Ya gida?
Lafiya lau.
Da wace jiha?
Wannan tambayar ta yi yawa ni kam.
To tambaya ko a lahira sai an tambaye ki. Bare ni nan tambaya mai sauƙi. Daga wace jiha?
Kebbi.
Kebbi State.
Mm.
A'a, fara ce. Dole. Suna da fararen mata na sani. Kuma ke ma ɗin gaki fara tas kyakkyawa. Mijinki ya yi sa'a. Na rantse da Allah. To, amma saboda Allah, tsakaninki da Allah shekarunki da nawa da aure yanzu?
Ina ruwanka da shekara ta nawa da aure?
To daga tambaya sai bakar magana.
Shekara ta 2.
Shekara 2?
Mm.
Kuma kuna tare da mijin naki?
Muna tare.
Har yanzu? Ba faɗa ba wani hayaniya?
Ba komai.
Kuma kina bala'in san shi?
Yana so na, ina son shi.
Saboda Allah. To kin ga ka'ida. Duk da na san dai ke kila ba mai ɗauka ba ce. Na ka'ida tunda kun shekara 2, yayan ku nawa?
Ni fa tambayar nan ta yi man yawa.
To daga tambaya.
Yarinya ta ɗaya.
To ki sa itace ke bige ni mana tunda na tambaye ki ta miki zafi.
Ɗaya.
Ɗaya.
Eh.
To a ka'ida ya kamata mijin ke sake ki. Tunda to kun shekara da yawa.
Saboda mi zai
Ya mana sai ki canja miji ko? Shi ma sai ya canja mata.
Lalle. Lalle ka.
Ko ba haka ba?
Daga taimako.
To hadari ya ƙara tasowa.
Ni ina son mijina.
To Allah ya taimaka.
Amin.
Allah ba da sa'a.
Amin.
Kuna gidana ne.
Oh na.
Wallahi tallahi na zo zagaye ne. Kwanan nan nake gina shi. To amma da yake kiwo nake a ciki, in san ni manomi ne. Ina kiwo amma ba da hannuna ba. In sa kayan nan kawai nake da wannan hulan. Mai kuɗi ne sosai ni. Saboda kawai in ga yaya ina haɗu da budurwa saboda Allah. Shi yasa nake sawa. Amma har maka sai in kai ki. Na rantse da Allah.
A'a to sannu da zuwa.
Me ke gani?
A'a.
Sababbi ko?
Ba matsala ai.
To na fi ƙarfin miliyan 10. Na fi ƙarfin miliyan 10.
Gaskiya Alhaji, Allah ya taimaka.
Amin amin. Yawwa. To ba za ki shiga ciki ba?
To ai. Mu je.
Yawwa.
Ruwan na ta zubo.
Ya to. Ruwa nan ba mu sa abin. Ruwa sai ya kashe mu a nan.
Ba matsala.
Da ya wafe shi sai ya kashe mu.
To mu shiga.
Bismillah. Ni mashin nan ma ko an sace ba damuwa.
To akwai dandamali.
Kuma babu komai. Wayyo hankali ko? Yawa to ce mu je. Madalla. Yawa.
Jama'a assalamu alaikum. Muna ƙara godiya ga dukkanin ɗimbin masoyanmu waɗanda suke nesa da kusa da waɗanda suke ƙasa da na wajen ƙasa. Sa'annan muna ƙara tunatar da ku wato akan Sababbin magungunan da muka fito muku da su, wato na Hausa, waɗanda suka shafi ɓangaren ƙarfin maza da kuma ɓangaren sanyi. Za ka iya samun waɗannan magunguna ne ta ɓangaren kiran wannan lambar waya kamar haka. Idan ka kira, za mu iya tura maka magani a duk jihar da kake ko kuma a duk ƙasar da kake. In Allah ya so ya yarda, in ɓangaren ƙarfin maza ne, an gama. Wanda take kankance, wanda gaba ke kankancewa, ko kuma baka da ƙarfi gurin iyalinka, duk abin da ya shafi dai ɓangaren wato ƙarfin maza, za ka iya samun waraka da yardar Allah ta ɓangaren wannan magani. Sa'annan da ɓangaren da ya shafi sanyi, fitar da farin ruwa da kuma dukkanin sauran matsaloli ko in ce illoli da suka shafi wato sanyi, su ma da yardar Allah za ka iya samu kamar yadda na gaya muku. Mun gode ci gaba da kasancewa da mu a shafukanmu na YouTube, Instagram, Facebook, WhatsApp, Twitter.